Jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar sun yi nasarar dakatar da wata ɓarna da ta so ta abku a cikin Nijar a garin Abalak. Suje na biyu, Hassoumi Massaoudou, tsohon minista na lokacin Bazoum, ya yi wata magana mai zafi sosai, ita ma za ku ji ta a cikin wannan bidiyo. A kwanakin nan ne jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar suka yi nasarar dakatar da wata mota da take ɗauke da essence wajen bido 79. Sannan daga baya suka sake kama wasu bido 42 na essence. Kowane essence ya kasance ne yana ɗauke da litar 25, kowane bido kenan. Sai idan aka haɗa su ga baki ɗai za su tashi ne sama da litar 3,000 na essence da jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar suka yi nasarar kamawa, inda sun nuna cewa wannan essence an so ne a kai ma 'yan ta'adda shi a wuraren da suke ciki. Sun ce sun kama shi ne akan barauniyar hanya. To wannan ƙaramin misali ne akan yadda ake amfani da wasu ɓarayin hanyoyi ko wasu dabaru can na daban domin a samu 'yan ta'adda a kai musu abubuwan da suke buƙata a duk inda suke. Saboda idan kun lura babu abin da suka rasa. Suna da kayan yaƙi, suna da abinci, suna da kayan hawa, suna da essence da dai wasu abubuwa can da suke buƙata, ba su rasa komi ba. To ya kasance ne ana amfani da ɓarayin hanyoyi da kuma wasu mutane da muna nan muna mu'amala da su a cikin gari, alhali suna yi ma 'yan ta'adda aiki ne ba mu sani ba. Misali irin waɗanda su sun kasance ne za su ɗauki kaya daga cikin gari domin su kai ma 'yan ta'adda su a cikin daji ko kuma wuraren da suke. Za ku samu ne bayan sun kai musu za su dawo a cikin gari mu ci gaba da mu'amala da su, alhali ba mu ma san da cewa suna yi ma 'yan ta'adda aiki ba. Idan kuma wani sabon aiki ya tashi za su ɗauki wasu sabbin kaya su kai musu, sai kuma su tashi su ɗauki waɗannan kayan domin su kai ma 'yan ta'adda a wuraren da suke. Dama an ce in dai kasance a cikin gida kan kowa yana haɗe, to babu ta yadda za a yi ne a shigo a cute ku alhali ba ku sani ba. To amma idan ya kasance an samu munafikai daga cikinku, an samu 'yan son banza, an samu waɗanda suke son ganin cewa an ruguza gidan naku gabaki ɗai, sai ku ga cewa maƙiyan waje za su yi amfani ne da su domin ganin cewa suna ganin bayan ku. Bai yiwuwa a ce cikin Nijar hankalin kowa yana haɗe, muna nan tsintsiya maɗaurinki guda, sannan wai a ci gaba da ganin cewa ta'addanci yana ci gaba ne da mamaye wasu wurare a cikin Nijar. Dole sai idan ya kasance a cikinmu ana samun waɗanda su ana aiki ne da su amma suna nan cikin una ba a san su ba. Suna nan su ne suke ba da wani labari ko in ce wani renseignement idan akwai wani abu, su ne suke gaya ma 'yan ta'adda ko suke gaya ma uwayen gidajensu, ko idan za a kai ma 'yan ta'adda wani abu su ne ake amfani da su domin a kai musu. Suna nan cikinmu muna rayuwa da su. To su ne ma babbar matsalar, saboda da a ce ba su ba da haɗin kai domin ganin cewa ana yaɗa ta'addanci ba, da babu ta yadda za a yi maki ya ƙetaro cikin ƙasarmu Nijar sannan kuma ya ga bayanmu, sannan ya ci gaba da haddasa mana ta'addanci a wasu wurare can waɗanda ba a masa tsammanin cewa ta'addanci zai kai can ba. To dole ne ya kasance mun yi taka tsantsan. Dama jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar ko in ce gwamnati suna kira ne da cewa duk mutumin da kuka fara shakka akan shi akan wani abu ko wani baƙo wanda ba ku san dalilin zuwan shi a wurinku ba, to ku gaggauta sanar da jami'an tsaro domin a yi saurin ɗaukan mataki. Muna roƙon Allah duk inda waɗannan mutane da sun kasance suna taimaka ma ta'addanci ne, mayyansu ne ko yaransu ko ma 'yan ta'addan ɗin gabaki ɗai, Allah ya tona musu asiri, sannan Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci a cikin ƙasashenmu gabaki ɗaya da ma duniya. Labari na biyu, Hassoumi Massaoudou ya yi wata magana akan shafin shi, inda yake cewa yanzu shekara 2 kenan da Bazoum da shi da iyalin shi suke kange, ya yi amfani da kalmar kange, suke kange a cikin inda suke. Sannan ya ce ba su da contact avec le monde extérieur, ma'ana ba su da, ko in ce ba su ma san abin da duniya take ciki ba. Sai nan ne maganar take, inda ya ce laifin shi shine kawai saboda mutanen Nijar sun zaɓe shi. Kenan nan idan kun lura wani salon magana ne ko in ce wani habaici ne yake so ya yi a nan. Yana nuna cewa kenan Bazoum bai yi laifin komi ba. Laifin shi shine kawai saboda mutanen Nijar sun zaɓe shi. Kenan ya yi magana ne da wani salon magana, wani habaici domin ya nuna cewa Bazoum bai yi laifin komi ba, amma kuma yana can kange shi da iyalin shi yau shekara 2 kenan. A naka tunanin waɗannan shekaru 2 Da mulkin soja ya yi a halin yanzu, kana ganin cewa an samu ci gaba ne ko kuma an samu ci baya?